Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Aisha MB. Ni taku Hafsat Idris Adan mai gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar Ruwa Ce, kashi na shida. Ummi ta ce, "Don Allah direba ka ƙara sauri kar dare ya yi mana." Shiru ta ji. Khalisat da ke gaban mota tana kallo ta maida kallonsa wajen direba. Sharaf idanuwanta suka sauka akan na Khalid. Cikin rawar murya Khalisat ta ce, "Yaya Khalid kai ne?" Nadira ta ce, "Yaya Khalid kuma? Gashi kuma kina gani," cewar Khalisat. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi. Amriya kuwa cikin zuciyarta kuwa ta ce, "Me ya kawo shi? Kuma ta ya shigo motar? Ko da yake dama ban gama koya mai hankali ba." Shi ko Khalid ba abin da yake sai aikin kallon Amriya ta madubi. A cikin ranshi kuwa ya ce, "Kyakkyawa, amma ni ban yarda da ke ba, dole sai na gano wanda ya turo ki domin ki cutar da family ɗinmu." Haka Khalid ya yi ta sake-sake a cikin ranshi. Ƙarfe 11:30 na dare ya yi musu a Abuja. Direct GRA ya nufa, haɗi da nufa gidan su Kabir. Su Fatima kam jin labarin yau su Khalisat za su zo ya sa kowacce a cikinsu ta ƙi yin bacci. Hon ɗin mota suka ji da gudu suka yo hanyar waje haɗe da yin cirko-cirko suna kallon ta ina za su ɓullo. Direct inda aka tanada don ajiye motoci Khalid ya nufa. Nadira ce ta fito tare da yin miƙa saboda zaman motan ba ƙaramin gajiyar da ita ya yi ba. Su Aisha ganin haka suka yo kan su Khalisat da gudu tare da rungume juna. Sakin juna suka yi, shi ko Khalid tuni ya shige ya bar su a tsaitsaye. Baza ido su Aisha suka shiga yi don su ba su ga Amriya ba. Fatima ta ce, "Me yasa ba ku taho da Amriya ba?" Nadira ta ce, "Kamar ya, tare muka taho mana." Waigawa ta yi amma ba ta ga Amriya ba. "Ina Amriya kuma ta yi?" cewar Khalisat. Ko ina da ina na farfajiyar gidan suka duba amma ba su ga Amriya ba. Khalisat ta ce, "Nadira, ina gyalenki da kika yafa?" Duba gyalen ta shiga yi amma ba ta gan shi ba. Ummi ta ce, "Mun shiga uku. Sisi Nadira, yanzu a ina za mu ganta? Me yasa kuma za ta fita bata sanar mana ba? Shi yasa na ce wa Mami kawai mu zauna tunda matar Abba ba ta gida, ta je ƙasar waje yin business, to ba za ta takura mana ba. Yanzu gashi abin da ya faru, ta ina yanzu za mu fara neman ta?" Ga shawara suka ji Salma ta faɗa, "Muna ji. Me zai hana mu kira Yaya Khalid da kuma bodyguard na gidan nan mu je mu nemo ta?" Yayi, mu je yanzu. Cikin lokaci kalilan su Khalid da sauran guard ɗin gidan suka bazu wajen neman ta. Su Nadira ma ba a bar su a baya ba. Ita ko Amriya zuwan su gidan su Kabir ta ga mutum da baƙaƙen kaya da mask a fuska ya shigo ya kuma fita. Hakan ya sa ta ɗau mayafin Nadira tare da ɗaure fuskanta ta yadda ba za a gane ta ba ta bi bayan shi. Can cikin jeji mutumin ya nufa, ita ma Amriya ta bi shi. Can na ga sauran members ɗin mutanen wanda suke sanye da baƙaƙen riguna da mask. Sai kuma uwar shaiɗanu wato Lord Lady a zaune akan kujerar sihirinta. Ɓuya Amriya ta yi a bayan bishiya. Cike da mamaki Amriya take kallon su. Wannan mutumin ne na ga ya isa gaban Lord Lady haɗe da durƙushewa. Ya ce, "Ranki shi daɗe, ga abin da na gani a ɗakin shi, property ɗin gidan shi ne da ke garin Jigawa, amma ba wanda ya gani." Dariya Lord Lady ta yi tare da faɗin, "Yanzu aikinmu ya fara. Duk sai mun raba shi da komai nasa sannan mu zo mu raba shi da ran shi." Jinjina ga uwar shaiɗanu gaba ɗayansu na ji sun ce. Amriya kam ta ce, "Ko waɗannan ne maƙiyan nasa da gumurzu ya faɗa?" Cike da zafin rai ta nufi wajensu. Cikin muryarta ta ce, "Su waye ku?" Gaba ɗaya juyowa suka yi. Uwar shaiɗan ta ce, "Wace ce ke? Ta yaya kika gane inda muke?" Cike da ɓacin rai Amriya ta ce, "Ina ruwanku da sanin wace ce ni? Ku sani sanda zan bayyana muku wace ce ni to ku tabbata a ranar lokacin ku ya ƙare. Kuma menene Kabir ya muku da za ku cutar da shi? Me ya tare muku da kuke son ganin bayansa? Ku ban amsa ta mana." Lord Lady ta ce, "Har ke wace ce da za ki magana akan Kabir?" Cikin ƙunar rai Amriya ta ce, "A matsayina na mai bashi kariya daga shaiɗanun mutane azzalumai irin ku." Kai, na ji Lord Lady ta ce tare da faɗin, "Ina so yanzu in ga kan wannan budurwa a gabana yanzun nan." Mutane biyu na ga sun yi kan Amriya. Cikin zafin rai Amriya ta ƙwalla ƙara wanda ya sa gaba ɗaya dajin girgiza. Aka fara iska mai mugun ƙarfi wanda yake haɗe da ƙasa.
Wani ƙatoton guguwa Amriya ta tara a hannunta tare da jefa musu. Gaba ɗayansu ba su iya ganin ta ba saboda guguwan da ta jefa musu. Su Khalid da ke ta dube-dube suka ji an fara iska. Khalisat ta ce, "Yaya Khalid, mu koma gida, ta yiwu ma tana gida ba mu sani ba." Khalid ya ce, "Daman na sani yarinyar nan 'yar leƙen asiri ce. Rubbish, zan kama ki ne wallahi." Komawa gida suka yi cike da jimamin rashin Amriya. Ba kamar Nadira wadda take ji idan bata ga Amriya ba ba za ta iya bacci ba. Lord Lady ta ce cikin ranta, ko dai ita ce Malam Haruna ya faɗa min jiya? Impossible, ba wanda ya isa ya ga bayana. Amriya kam cikin ƙwarewa ta ci gaba da tura musu guguwan. Ta ce, "Ku sani in ba ku daina farautar rayuwar Kabir ba, to ku sani kuma taku rayuwar ba za ta yi kyau ba a ƙarshe." Tana gama faɗin haka ta bar wajen da sauri, gudun kar gyalen fuskarta ya cire su ga fuskanta. Amriya na barin wajen guguwan ya tsaya. Lord Lady ta ce, "Wannan wace ce ita wadda har ta shigo fada kuma ta fita lafiya?" Dole sai mun ƙara ɗaukan makamanmu. In ban da huci ba abin da Lord Lady take. Wannan karon za a yi ruwan jini a gidan Muhammad, ba wanda za mu ƙyale tunda aka riga aka taɓa uwar shaiɗanu. Dole a yi ɓarin jini. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yanzu Kabir yana ƙasar London, mu bari ya dawo sai mu haɗa da shi mu kashe." Lord Lady ta ce hakan ya yi, tare da faɗin, "Ina buƙatar jini yanzun nan." An gama uwar shaiɗanu, na ji mutumin ya faɗa. Ita kuwa Amriya tafiya take tare da neman gidan su Kabir, amma sam ta kasa gane wanne ne a ciki. Rintsa idonta ta yi sai kuma ta ga gidan ya bayyana a cikin idonta. Isa bakin gate ɗin ta yi sai ta kamar za ta bubbuga ƙofar sai ta fasa. Katangar gidan ta bi da ido wanda yake da mugun tsayi. Tsalle ɗaya ta yi ta dira a cikin gidan. Su Fatima kan ba wanda ya iya motsawa daga cikin falon da suke. Gidan kam sai surfa bala'i take tana cewa me yasa za su manto ta su taho. Shi kam Khalid har ya bar gurin ya tafi ya yi bacci. Tagumi gaba ɗayansu suka yi dad da anti amarya su ma ba wanda ya iya ko motsin kirki. Ita ko mom dama ba ta gidan, ta je gaida mahaifiyarta ba ta da lafiya. Sallamanta suka ji gaba ɗaya na ga sun miƙe tsaye. Da gudu Nadira ta isa wajen Amriya tare da rungume ta. Haka su ma gaba ɗaya suka yi suka rungume ta. Sakinta gaba ɗaya suka yi, Nadira ta ce, "Amriya, ina kuma kika je muke ta neman ki?" Fatima ta ce, "Ga ki kyakkyawa yanzu da kin fita in wani ya je ya sace ki kuma fa." Grandma ta ce, "To ku saka min ita, kun wani tasa ta a gaba sai tambayoyi kuke mata. Ke Amarina, taho mu je ɗakina." Dad ya ce, "Sannu Amriya, yanzu ke ma kin zama 'yar gida, don haka ba kya buƙatar jin kunyar kowa, ki yi duk abin da kike so." Anti Amarya ta ce, "Yanzu dai na samu ɗiyar zama mai taya ni fira tun da Kabir baya nan ya tafi London." Ras gaban Amriya da Nadira ya faɗi. Nadira ta ce, "Anti Amarya, kina nufin baya nan?" "Eh mana," cewar Anti Amarya. Khadija suka ji ta ce, "Mu je mu kwanta, dare yayi yanzu." Tashi gaba ɗaya suka yi inda Grandma ta warce hannun Amriya ta yi ɗakinta da ita. Bayan da su Nadira suka iya haka suka haƙura suna ganin Grandma ta shigar da ita ɗakin nata. Wucewa gaba ɗayansu suka yi cikin ɗakunansu, sai da kowacce a cikinsu ta yi sallan da ake binta sannan suka yi addu'ar bacci suka kwanta. Ɓangaren Amriya ma haka ne, sai da ta yi sallah duk da cewa ma ba abin da take cewa, amma sai da ta yi sallan ta gaba ɗaya sannan ta tashi ta kwanta. Ganin yadda Grandma take munshari duk ta ishe ta ya sa ta miƙe tare da nufa banɗaki ta rufe ƙofa haɗe da shigewa cikin kwamin wankan. A take asalin siffanta ya bayyana, ta zama aljanar ruwa. Wasa ta shiga yi da ruwan har gari ya waye tana abu ɗaya. Fitowa ta yi daga cikin ruwan ta yi wanka ta ɗaura da alaula. Sai da ta bari jikinta ya bushe sannan ta fito daga banɗakin. Yanzu Amriya ji take in dai bata yi sallah ba ta jin daɗi. Duk da ba cewa komai take yi ba, amma tana so ta dinga yi. Abin da ta iya yi a sallah shine ta ce Allahu Akbar. Bayan ta idar da sallah sai kuma abin da ya faru jiya ya faɗo mata a rai, tare da faɗin, su waye kuma waɗannan mutanen? Me yasa suke sanye da baƙaƙen kaya da kuma abu a fuskokinsu? Dole sai na binciko ko wace ce wannan matar wacce da na ji suna ambata da uwar shaiɗanu. Dafa ta ta ji an yi, saurin ɗago kanta ta yi, Nadira ta gani, magana Amriya za ta yi Nadira ta yi saurin rufe mata baki. Cikin ƙasa da murya Nadira ta ce, "Ki yi shiru, in ba haka ba tsohuwar can za ta tashi ta fara mana masifa. Yanzu ki shiga ki yi wanka ki saka wannan kayan na hannuna." Amriya ta ce, Na riga na yi wanka tun ɗazu, ta faɗa cikin in'ina. Ok, Nadira ta ce, ki sa wannan kayan a bayan da mami ta siya miki ne. In kin sa sai mu je a gyara miki gashin ki a miki kitso. Karɓar kayan Amriya ta yi tare da saka su. Juyowa Nadira ta kalle ta tare da faɗin, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Amriya, mu je yanzu za mu tafi. Jan hannunta Nadira suka yi suka fito waje. Wow, na ji su Fatima suka ce, oh my God, gaskiya Amriya ke kyakkyawa ce matuƙar gaske. Ummi ta ce, tun jiya ba ku gani ba sai yau. Aisha ta ce, ai saboda jiya hankalinmu baya jikinmu ne. Salma ta ce, gaskiya ke ɗin kyakkyawa ce, wow, idon ki brown gwanin ban burgewa. Khadija ta ce, wai ita ɗin da Yaya Kabir wanne ya fi kyau? Fatima ta ce, ina za ki haɗa da uban jiji da kai da kuma Amriya, ta fi shi komai wallahi. Nadira ta ce, mu je kafin wannan tsohuwar ta tashi ta hana mu zuwa. Nadira, Fatima da kuma Salma sai Amriya ne suka fita. Su ko suka Lisat kicin suka nufa domin nema wa kansu abin da za su ci. Direct salon suka nufa, sai da aka yi musu sannan aka zo kan Amriya. Tuno da maganar gumurzu da ta yi suka ta ƙin yarda. Bayan da ba su yi ba amma ta ƙi. Bayan da suka iya haka suka haƙura aka yi mata kalba guda biyu, wanda ya matuƙar yi mata kyau duk da kan bai ji gyara ba. Biyan mai salon ɗin Nadira ta yi suka fita. Wata mata na gani kyakkyawar gaske, fara ce da ka ganta sai ka ɗauka half caste ce, ko na ce 'yan Larabawa saboda kyau. Bige ƙafa Amriya ta yi, jikinsu gaba ɗaya suka yi yar. Kallon kallo suka shiga yi da juna. Cikin ran Amriya kuwa gabanta ne ya faɗi. Ganin matar da take yawan ganinta a cikin mafarkinta sanda take cikin teku. Ita ma matar tsayawa ta yi tana kallon Amriya. Amriya ta ji Fatima ta kira sunanta. Fita Amriya ta yi suka nufi hanyar gida da motansu. Daga bayan matan nan kuwa na ji an ce Ammi, kallon shi ta yi gaba ɗaya idonta sun cicciko da hawaye. Oh my God, Ammi. Wacce na ji ya kira da Ammi ta ce, Yusuf, ba za ka taɓa gane halin da nake ciki ba. Kawai mu je gida. Ok Ammi, amma ki sani ba zan iya driving ba idan na ga fuskanki cikin damuwa. Murmushi Ammi ta yi, Yusuf ya ce, ko ke fa Ammi. Shiga motan suka yi tare da barin wajen. Su Nadira kuwa sai da suka biya supermarket sannan suka nufo hanyar gida. Tun da su Amriya suke tafiya take ta tunanin wannan matar, shin me yasa lokaci ɗaya take jin matar a ranta? Sake-sake ta shiga yi har suka isa gida. Ɓangaren su Kabir kuwa sun isa London lafiya. A nan suka shiga practicing ɗin abin da za su yi. Lokacin da suka je meeting ɗin, Kabir ya shiga yin bayani game da fishery. Gaba ɗaya Turawan nan Kabir ya burge su, hakan ya sa suka zaɓe su a zaman da za su yi gaba. Parking Nadira ta yi, su Salma suka shiga fito da kayan, direct falo suka shiga da kayan. Carab Amriya ta ji an fisgo ta, faɗuwa ta yi. Khalid in ban da wuci ba abin da yake yi. Zaro ido gaba ɗaya suka yi, Nadira ta ce yaya ka, bata ƙarasa ba ta ji ya tsinke ta da mari. Dafe kuncinta Nadira ta yi, hawaye na bin fuskarta. Ba na son na ji komai daga bakinki. Su Khalisat ne suka ji ƙaran marin daga kicin, da gudu suka yo falo. Ba na son na ji wata magana a bakinku. Mai da kallonsa ya kan Amriya wadda take yashi a ƙasa. Tare da faɗi, ‘'yan leƙen asiri, wato an aiko ki ne domin ki wargatsa mu. Gidan mata ce, kai Khalid me haka? Daidai lokacin da mom ta shigo. Da gudu Nadira ta iso wajen mom ta saki kuka mai cin rai. Ba ruwanki grandma, na ji ya faɗa. Magana ya ci gaba da yi, to ki sani mun fi ƙarfinki. Ke ɗin banza jaka wawiya, ke tunanin duk ban san plan ɗinki ba don ki san sirrin wannan ahalin namu mai albarka. Wato kin yi galabar ruɗa ƙannena da wannan banzan kyan naki ko? To kada yi tunanin za ki iya ruɗa ni, banza karuwar titi. Kin yi wa mami ƙarya kin ce kin manta memory ɗinki ko? Banza jahila mara asali karyar titi. To yau sai kin faɗa min waye turo ki, tsinanniya. Cike da ɓacin rai maganganun da Khalid ya faɗa mata ta tashi tsaye. Wani gurnani ta fara yi, bata yi wata wata ba ta shaƙe wuyan Khalid. Ana nishi sama-sama. Huci Amriya take yi, hawaye na bin kan kuncinta. Cikin muryar ɓacin rai ta ce, kada ka ƙara shiga harkata, ba kai ka kawo ni gidanku ba, don haka baka isa ka kore ni ba, ta faɗa cikin in'ina. Batun kuma sanin wacece ni za ka sani nan ba da daɗewa ba. Tana gama faɗar haka ta shige ɗakin grandma da gudu. Baki sake gaba ɗayansu suka bi ta da kallo. Khalid kuwa ba ƙaramin firgita shi Amriya ta yi ba. Shafa wuyan shi yayi ya ji ko yana lafiya.
Su ko su Nadira da Amriya na shiga ɗakin Giramma suka bi bayanta. Shiga ɗakin suka yi suka tarar da ita sai zub da ƙwalla take yi. Nadira ta ce, "Ki yi haƙuri Amriya, haka halinsu yake shi da Yaya Kabir. Sam ba su ganin mutuncin mutum. Ko da magana ka yi musu ta sanyi to su da zafi za su ɗauke ta." Fatima ta ce, "Amriya, taho mu je ki ci abinci, tunda muka fita ba ki sa komai a cikinki ba." Share hawayenta Amriya ta yi da bayan hannunta ta ce, "Ku je, ba zan ci ba." Ummi ta ce, "Wallahi baki isa ba sai kin ci." Cikin ɗaga murya Amriya ta ce, "Na ce ba zan ci ba, ina buƙatar hoto." Bayan da suka iya haka suka fita sumi-sumi suka bar ta a zaune. Dafe kanta Amriya ta yi wanda yake mata zuge da raɗaɗi. Ta ce, "Kana ina Kabir, ka dawo, ina buƙatar ka, ina buƙatar zobe na. Don Allah ka dawo, kada ka bari na rasa rayuwata. Ka dawo, yanzu ina da wata 12 da kwana 11 da kuma sa'o'i 10 da daƙiƙa 11 da ya rage min a raye in ban sa wannan zoben ba." Wani dabara ne ya faɗo mata, ce, "Ko dai na je ɗakin shi ko zan gan shi a ajiye. To ina ne ɗakin shi a wannan makeken gidan?" Ɓangaren Mom kam mamaki ta shiga yi akan abin da Khalid ya aikata wa Amriya. Sai da ta yi wa Khalid faɗa sosai tukunna shi ma Dad ya yi nashi. Anty Amarya ma ta ɗora da nata, sai kuma Giramma da ta shi mai albarka. Shi ko Khalid sai ya ji babu daɗi akan abin da ya yi wa Amriya. Ɗakin shi ya nufa tare da kwanciya akan gado yana mai faɗin, "Ki yi haƙuri Amriya, na gane kuskure na, ki yafe min, tabbas ban kyauta miki ba." Da irin wannan tunani ya ci gaba da saƙawa a ran shi har bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Fitowa Amriya ta yi tana waige-waige, can kuma ta fara takawa ɗaiɗaya. Can upstairs ɗin ta hau, can ta ga wani babban ƙofa ba tare da ta san ko ina ne ba ta nufi wajen tare da murɗa hannun handle ɗin a hankali, sai ta yi sa'a ya buɗe. Shiga ciki ta idanunta ne ya sauka akan kyakkyawan hotonsa babba wanda aka yi mai bai ma sani ba. Sanye yake da suit wanda suka yi masa kyau sosai a ciki. Komai na ɗakin ya burge ta, komai tsaf ba alamar datti. Zaro ido ta yi tare da cewa, "Shi kenan ma yanzu dan Allah ka bani zobe na na koma tekun da na fito, ka ji? Maza miƙo min." Jin an yi shiru ya sa ta ƙara fusata ta ce, "Ina maka magana ka share ni, ba za ka fito ba? Ka bani abina ba in tafi?" Zuwa ta har gaban hoton, taɓa hoton ta yi tana son ta kamo kwalarsa sai ta ji gilas ne a shafe. Rufe bakinta ta yi tare da nuna hoton da yatsarta, tana faɗin, "Kai mene haka? Kenan ba shi ba ne a gaske? To yana ina?" Juyawa ta sai ta kuma ga wasu hotunan wanda suke tare su uku. Kabir akan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai kuma Khalid da Sadiq a bayansa. Haka ta yi ta ganin hotunan, wasu ta yaba da kyawunsu, wasu kuma ta kwashe da dariya kamar zautacciya. Haka ta ci gaba da dariyarta ba ma kamar yadda ta Khalid sai faman hura hanci yake. Kwantawa ta yi a kan gadon, wani ƙamshin turarensa ne ya daki hancinta. Lumshe idanuwanta ta yi brown wanda suke kamar madara, haɗe da ɗan jan numfashi. Tabbas irin wannan ƙamshin ta ji a jikinsa sanda ta ceci rayuwarsa. Zaro ido ta yi tare da saurin miƙewa tsaye ta ce, "Na ma manta abin da ya kawo ni." Bincika ko'ina ta shiga yi amma ba ta ga komai ba. Wani ƙatoton akwati ta gani a saman wardrobe ɗin shi. Tsalle ta shiga yi amma hannunta sun kasa kaiwa. Buga wardrobe ɗin ta yi, a take box ɗin ya faɗo, abubuwan ciki duka suka zubo. Dam gabanta ya faɗi sakamakon arba da ta yi da hoton zane sanda ta manna mai kiss amma kuma a siffar mutum babu fuska. Hotunan ta shiga dubawa, gaba ɗaya hotonta ne amma ba fuska. Amriya ta ce, "Kai dama ya san ni kenan bai manta ni ba? Shi kenan ma yanzu aikin zai zo min da sauƙi tunda ma ya tuna da ni, amma ai bai zana fuska na ba. To kuma me yasa zai zana ni?" Takun takalmi ta ji daga waje, saurin ɓuya ta a cikin labule. Murɗa hannun ƙofar aka yi sannan na ga an shigo. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗina, kar ku manta ku danna min subscribe, like, ku rinka sharing group group. Kar ku manta wannan channel mai suna Hafsat TV Channel. Na gode.